Waɗannan su ne sabbin hotunan yadda aka ƙawata kabarin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A ranar 27 ga watan Nuwamba na shekarar 2025, jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu a asubar ranar Alhamis. An yi jana'izarsa a garin Bauchi, sannan kuma aka binne shi a gidansa. Kabarin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sha canje-canje. A farkon al'amari, kabarin nasa ya kasance kamar haka. Sannan kuma daga bisani aka zo aka ƙara ƙawata shi, sannan kuma yanzu ma aka ƙara ƙawata shi da wani ado da salo irin na zamani.
Wasu ma an yi gini, an yi masa ɗaki, sannan kuma an tada gini bulo, an sa tile, an rufe da wani abu, an sa fanka, wurin kai ka ce ɗakin kwanciya ne, an ƙawata shi, an aikata abin da manzon Allah ya haramta. Haramun ne a gina kabari, haramun ne a kewaye kabari da gini, haramun ne a yi filasta ga kabari, haramun ne a ƙawata kabari ya yi kyau, haramun ne islamically, a musulunce. Ko da cikin littattafanmu na gida idan ka je ka duba, ba za ka samu magana cewa yana da kyau a ƙawata kabari ba. Idan ka je Madina, ka je kabari Baqi'a, ko ka je Riyadh, ko ka je Makka, ka ga kaburbura, kaburburan manyan malamai da manyan sarakuna, wallahi ƙasa ce kawai, ƙasar da aka tono su ake mayarwa. A musulunci kuma idan aka tona kabari, idan aka binne mutum, ƙasar nan da aka tono su za a mayar. Ba a yadda a ɗauko ƙasa daga gefe ko da kwano guda ba, sai dai in wani waje ne ya burma ko ana tsoron burmewar wajen, bai halatta ba. Amma idan ka je an ƙawata kaburbura, bayan an ƙawata su an sa lokuta mutane za su zo suna ta ziyartar kabari. Eh, ka ziyarci kabari, ka yi wa mamaci addu'a, amma idan aka zo wurin za a zauna a karanta wasu littattafai. Maimakon a yi wa shi mamacin addu'a, wasu neman albarka suke daga mamacin. An ajiye box na musamman wadda za a ringa sanya kuɗi, wai idan ka zo ka sanya sadaka.
Ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan canje-canje da ake samu tare da ƙawata wannan kabari na Sheikh Dahiru Usman Bauchi.